Yau 4 ga watan Mayu shekara ta 2026, an wayi gari ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi tsalle daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC. Jama'a suna cece-kuce a kan cewa shin irin waɗannan mutanen shuwagabanni ne masu kishin talaka? Domin a wannan kakar zaɓe bai yi kwana 30 ba da ya bar jam'iyyar NNPP zuwa ga jam'iyyar ADC, sai ga shi kuma ba tare da ya ɓata lokaci ba ya sake ficewa fut ya koma jam'iyyar NDC. Abin tambaya a nan shi ne, shin wannan siyasar ta ceton talaka ne, ko kuma waɗannan 'yan siyasan ra'ayinsu ra'ayi ne na a taru a haɗa ƙarfi a ceci talaka daga halin ha'ula'i, ko kuwa ra'ayi ne na wa ka ci wa ka tashi, me zan samu, mene ne nawa? A zuwa yanzu dai al'umma hankalinsu ya tashi, domin fahimtarsu shi ne jagoran, wato madugun Kwankwasiyya, ya fita daga jam'iyyar ne saboda an biya shi wasu ɗan abin rage rawan hantsi a cikin jam'iyyar ta ADC. Zargin da ake yi shi ne, anya ba kwangila ya karɓa daga jam'iyyar APC ba? To ko ma dai mene ne, mu ji ra'ayinku a comment section.